To madalla, masu sauraron shirin Kaddara, za mu ɗora Asma'un Kanawan Dabo, Asma'u gida gida, Asma'un Dutse, Asma'un Gujungu, Asma'un Haɗeja, Asma'un Kabuwa. Asma'u ce daga garin Kwatano, inda muke tare da ita kanta bazawara mai surfe, bazawara mai ruwan kwata, bazawara ta da ne dai. Ke wato ke ma fa ke suna ce mai hawa uku. Ke ma kin zama damban, ke ma suna mai hawa uku. To a shirin da ya gabata mun ji inda lokaci ya zabure mu. To tunda yanzu zamu zabure shi, kuma muna da isasshen lokaci, kuma kin gaya mana cewa yanayin auren ba kya jin daɗin yanayin yadda auren yake kasancewa, amma dai ana baki kulawa ta ɓangaren abinci, amma yanayi ne ba kya jin daɗi. Sai mu ce to me ci gaba da faruwa?
To Anta Asma'u, abin da ya ci gaba da faruwa, haka dai muka rinka dai gurgura rayuwar da tursasawa, ba wani nishaɗi dai, haka dai haka dai muka ci gaba dai. Ni dai gaskiya mu'amalar nan ta aure bana jin daɗin ta, ina azabtuwa a cikin ta. Haka haka dai aka ci gaba. Ranar sai cayi zai yi baki a yi musu sakwara. Ya je ya siyo doya da kayan miya da komai, tunda ni da miki san a baya na faɗa miki bana girki. Tam ya ce ranar sai na yi sakwara.
Ta.
Na zo na fere doya na ɗora. Ita matar da muke gida ɗaya da ita tana ɗinki, tana ana kuma kallon TV. To A lokacin ai irin fim ɗin Asabar da Lahadin nan, kisan ana tara Indiya, ana tara yara.
Kallon TV kuma?
Ni ma sai na shiga cikin su muka saje. Na ce ta koya min ɗinki, ta ce ita ba za ta koya min ba saboda azabar mijina da faɗansa. Na ce akan me? Sai a nan ne ma nake sanin cewar ɗakin nan aro aka bamu da kuma kuɗin sadaki na shi ma bashi ya ciyo a wajen wata mai sana'a a nan, wata aminiyar babansa.
To. Nan gidan. To.
Ta fara yo aike, to sai muka zauna haka dai da ni da ita wannan mata muna hira. Ashe ba mu sani ba ya shigo ya laɓe.
To.
Daman idan ya shigo wani lokacin sai dai ma ya rinƙa yi mana bal da kwanuka. Shikenan kafin a je wannan sakwara, in gaya miki, ni ina ganin sa zaman ni gaskiya zaman nan da nake da shi a firgice nake. Da na yi tsalle sai na ɗane wata katanga. Da na ɗane katanga, to tsakanin gidanmu da ɗayan gidan inda zan dirga ɗin rijiya ce.
Subhanallah.
Sai matar gidan ta Eh.
Gaba ƙura. Ce gaba ƙura baya
Sai na ce ni dai gara ma in dirga gidan nan, in ma mutuwa ce in mutu kowa ya huta. Dan Allah jama'a aka ɗauki a taimaka.
Duk kuma tsoron sa ne ke
Eh, tsoron sa ne ni, saboda kawai ba wani shaƙuwa, ba nishaɗi. Kin ga ai shi mijina na farko ai ya nuna min soyayya, kuma na aure sa ba na son shi.
Kuma gashi ya kama ku kuna yan zantuttuka.
Eh, muna gulmar sa, Anta Asma'u. Shikenan in gaya miki, yazo yana huci da na ɗane katanga, ita mata gida ta rinka kururuwa a kawo mata ɗauki, dan tabbas zan iya dirgawa ko ban mutu ba dai in faɗa rijiyar nan ko wacce wacce.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Sai aka ta ce a kawo mata ɗauki, da ya tabbatar zan faɗa rijiyar nan sai ya fita ya juya. Yana fita ni sai na duro ko mayafi babu, na tafi gidansu. Na je na samu mahaifinsa nake gaya masa irin rayuwar da nake ciki da shi. Sai ce to idan da ya riga ya dake ni ko min wani abu zai tsine masa. Ya dai babba mu haƙuri muka dawo gida, sai ya kama kunne na a ƙofar gidansu kamar zai tsinka min.
Shi gogon naki.
Yawwa. Sai ya ce min duk ran da na sake zuwa ya min abu na gaya wa mahaifina sai ya ci kaza kaza na, ya tankaɗe ni irin yadda ake wai har da na tafi taga tagare na haure na tsallako na dawo gida. Ita wannan mata tana gani na shigo ta sa sakata.
Ita mata?
Eh to.
A gidan a ɗakin ta.
To kai ya zo ba ta sani ba, in ya gama da ni ya dawo kanta.
Tana da gaskiya na harka ta gaba ai kowa ya ji tsoron ta.
Shi ke na Anta Asma'u, na zo wannan doya sai ta kama. Ban san ta inda zan kama wa sakwara doya ta yi baki ba.
Au, duk wannan abun da kike gaya mana wai duk doya tana wuta aka je aka wannan abu aka shiga aka dawo.
Kuma wutar risho ce. Shikenan na zo na ce
Doya ta kiya ce doya ta gane kwaran take.
Sai na zo na fafere doyan nan inda ya baki, na ce ban san ta inda zan kama ba, sai na ce kawai sa ci doya da miya. Ya je ya ka 'yan matan nashi dai ga su nan ga kalar su.
Yan mata kuma su ne bakin?
Eh, su ne baki dai can jama'unsa na tarkacensu. Aka zo to ashe kanne na sun san su, tunda a layin da muke ta can unguwar mahaifin nawa.
Duk dai sai dai ala rufa asiri.
Mm.
Sai suka ce ai wa'annan ku ba kaza da kaza ba ne.
Mm. Irin dai ba su da tarbiyya.
Yawwa, ba su da tarbiyya. Sai na ce me na samu na cewa in ba salatin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya kaddara min wannan kaddara.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je siyo lemukansa, to shi ya bayar sakwaran ne da izo aka buɗe, sai kanena suke cewa fa wa'annan ai suwa na kaza ne. Sai na ce ku rufa mana asiri kai ya hada itan kaɗa mu.
Mm.
Na shimfiɗa wa ƙannan nawa tabarma a waje, na je na kai doya, yana zage-zage yana fincike-fincike. Sai suke ce masa kaiwa na su wa'annan ƙawaye nasa.
Mm.
Kai fa ba haka ake ba, mu ba mu zo ranka ciwo matar ka mutunci ba. Ni dai na tura musu doya aka shasha leman nan dai, mu dai sai dan sauran na kwalba kwalba na dan diddiga wa kanne na suka sha, suna zuwa gida suka faɗa. Sai baban mu ya ce to shikenan, kowa ya sai rariya san za ta zubar da ruwa, tunda ba ni na zo na faɗa ba. Aka wuce wannan waje da daddare da idawo.
Mm.
Wannan sakwara da ban yi ta ba sai da na karɓi gashi a gurinsa.
Sai da aka yi sakwara da keke.
Yawwa, anta Asma'u. Shikenan dai aka ci gaba da tafiya a haka. Wannan dai abinci bai fasa kawa ba, in ya fita ma ciye-ciye dai haka na kwaɗayi kwalama duk zai siyo ya kawo.
Mm.
Shikenan ranar da Allah ya karewar auren, sai wata yar uwata ta zo, da ta zo sai na ce da muka gama maganganun da zami sai na tafi raka ta. Da na tafi raka ta, kin san halin mu mata da leƙe.
Mm.
Sai na leƙa haka muna ta dai maganganu, sai ta tafi. Ashe wannan leƙe da na ya ganni.
To.
Sai na dawo gida, da na dawo gida ban tafi ba, sai na sa ido na ta jikin mukulli ina ta kallanta tana tafiya. Ashe shine ya zo na kwankwasa gida, ni kuma ban san shine ba. Sai na buɗe gidan, sai ce ai kazar uba da ba ke ce a gurin nan? Ai wallahi da na san ke ce ja da baya zan yi in buga kafata sai idan ki ya fashi. Sai na ce sai ido na ya fashe.
Sa'a dai.
Ai da na ji haka sai na janyo jikina kamar da rarrafe na dawo cikin gida. Ita ko nan mata da ta ji ya fara iban albarka, ita ma sai ta tattara rayuwarta ta yi ɗakin ta.
Ita ke zama.
Ita mai gida da aka ara mana ɗaki.
Mm.
Shikenan sai na shiga ɗaki, ke dan kasa sarki, yanzu ita mai leƙe me hukuncinta? Yanzu sai na canza miki halitta. A anta Asma'u na yi mantuwa a baya.
Ai sai ki dawo ki gaya mana mu ji kafin canjin halitta.
Yau wato wannan abinci da yake a wannan abinci da yake siya min.
Mm.
Akwai ranar sai na ce ba zan iya cin sa ba. Na ce wallahi yau na gaji da cin shinkafa da miya nan da nama, abinci ne mai kyau gaskiya, don ko ni zan yi shi ba zan iya irin wannan ba.
Eh, amma kin san ai yau da gobe sai ki da musamman a baya can an ɗan ci tuwo.
Yawwa, sai na ce ya ishe ni. Sai yawwa, an ci tuwo. Sai ya jona ruwa a hita, ya ce yau sai ya nuna min azabar da uwata bata taba nuna min ba.
Yaya za mu yi?
Eh?
Sai na je na kama jiki na hau fita ido ina gefe. Ya jona ruwa a hita sai da ita fasa, ba liftan ba, ba siga ba, ba kunu ba, ba shayi ba. Sai ce wannan abinci tunda ba ubana ne ya bashi kuɗin da zai siya wannan abinci ba, in sa shi ya asara ai ban isa ba. Sai ce wannan ruwan zafi shi zan sha, kuma in ɗauki abinci maza maza in cinye shi. Na rinka ni ba mai jego ba, ba komai ba.
Shi ruwan zafin da zafin sa zaki sha?
An ta Asma'u na rinka kuka ina roƙon su, kin ga da ya dunkula hannunsa ina ushe na a hanci.
Kowa laulayi ba ma da tausayi.
A.
Sai na ji kamar ya raba min hanci na da wannan, kafin ki ce mai wannan ido na zama na yan China yayi mutsi mutsi, jini haƙo haka.
Inna lillahi.
In ga miki na taro da iga min wannan aika aika sai ya tsallake ni ya fita. Wannan ruwan zafin da zan sha na sai na ɗauka na dan daddanna hanci na, wallahi na bar hancin ma ba a jiki na yake ba.
Tunda ta fita ke.
Zazzabi ya rufe ni, sai na rarrafa ga jini nan, sai na ita dama wani mata ko na ji neman ɗauki ba za ta man ba. Sai na rarrafa na hau kan gado. Sai gashi da kayan arzikinsa da daddare kaman ba a yi wannan abu ba, ya zo wance kaza kaza, har ma ranar ya canza min suna. Na ce munafikin Allah a zuciyata.
To. Wani suna ya baki? Na soyayya ne aka miƙa miki?
Eh, wai baby na waye waye kaza da kaza.
Da baya bebin kenan.
Wani baby? Ai ni anta Asma bai ma taba ce min ba har auren ya faru ya kare, sai ranar da iga ya naka sani.
Sai ran da ya nan naushe ki kenan kika zama bebi.
Eh, shikenan ni dai hanci na zo na gama jinyarsa na warke.
To sai a dawo wancan.
Yawwa, sai muka dawo.
Kin san waiwaye kika ce kin yi.
To masu sauraron mu, ana nan dai kafin in dawo.
Mm.
Sai wata rana ya da eh, a waiwaye ne, ya dawo a ƙazance fitu-fitu.
Shi ma dai a waiwayen naki.
Sai na ce masa in kai maka ruwa kai wanka ne, sai ce a dawowa yayi ya huta, kuma huta wannan da ni zai yi.
To.
Sai na ce dan Allah ranka ya daɗe ka yi haƙuri in kai maka ruwan wanka kai wankan, ni ba ni da matsala da kai. Sai rigima, sai zage-zage, sai ce ma bari ya ga abin da nake takama da shi. Sai ya jona hita a wuta, ba a ruwa ba, hita ta ɗau zafi.
Mm. Ita? A haka ba ruwa ba komai aka jona ta?
Ihi, ba ruwa, ta ɗau zafi da ke shi ma wani criminal ne anta Asma'u. Sai ya ɗauko hitan nan, ina gudu ina ja da baya, ce sai ya sa min ita a jikina ya ga da abin da nake takama da shi.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ranar, masu saurare, na ga kaddarar rayuwa, na ga masifar da ban taba ganin ta a rayuwata ba. Ina wannan kururuwa, ina wannan ihu, mutane suka shigo suka tarar da shi a yanayin da yake. Wannan kuma hita bai fasa cewa zai sa min ita a jikina ba, ya lalata min rayuwa, ya ga da me nake takama.
Kuma shi yanayin da yake da ya ga mutanen bai yi ƙoƙarin canjawa ba?
Bici ai kowa ya kalli kalar abin da yake sha'awa a jikinsa.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki, to mun samu dace.
Haka ya ce?
Haka ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Anta Asma'u, sai wata aminiyar mahaifinsa sai ta ce kawai ai shi baya jin maganar kowa, in fito in baro ɗakin. Ya zo ya tattare ita, to da ke dattijuwa ce, ta zo ta finciko ni.
Ita ma a hakan ya ba Ai wannan shi ma da ya zama.
Eh. A hakan ya aka finciko ni, na fito. Na fito dai na hau fita ido. Aka samu aka karɓi hita a gurinsa.
Amma ke dai a cikin mutuncin kike.
A'a, ni a ciki ai ni ba a kai ga ɗaiɗaita nin ba tukunna. Sai na fito daga ɗaki, ya sa kayansa ya fita, sai da daddare. Ya dawo. Nake ce masa, yanzu kai wannan abin da kai ka kyauta wa kanka kenan, kai baka ga a yanayin da kake ciki ba. Nan ma sai a shar na kama baki na na yi shiru. To shine wannan mantuwar da nai. To mu dawo labari inda wannan yar uwata wata zo, na tafi zan raka ta i.
Ya ce zai Kika dawo gida.
Ya ce zai kutufe ni, sai ya zo ya zaunar da ni a ɗaki yake cewa, to yanzu me hukuncin wacce ta leƙe ni? An ta Asma'u na bayar ma a ranar zane ni zai. Sai na ce kawai da abin da aka ga dama a yi mata. Sai ce ai to je kina sake ki saki ɗaya. Sai na ce alhamdulillahi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya uwar da ta haife ka albarka, na gode. An ta Asma'u na hau tattara kaya, na tafi gidanmu, na je na faɗa, aka ce ko a ranar kaya ba za su kwana ba. Kayansa na sa na tattara na kai gidansu. Ni kuma kayana aka zo aka janyo su aka dawo da su, ba a wannan mota mai tititi ba, baban ya ba da Hilux mai kyau, aka je aka ɗauko min kaya. To kin ji wannan aure na biyu kenan. To a nan dai muka tsaya a maganar aure na biyu, sai shi kuma na uku.
To an tafi uku kenan.
An tafi na uku. Shi kuma wannan, Anta Asma'u, sai na dawo hannun mama na sitil.
Da zama.
Eh, ita kuma ta bar wannan unguwa ta koma wata unguwa. Shi mutumin ma.
To amma in tambaye ki, duk waɗannan abubuwan da ake, ba mu ji inda kika ce kin je gidan maman ku kin gaya mata ba, ko wani a cikin dangi ko shi danginsa a ce kin gaya masa irin a samu, sai dai lokaci ɗaya da muka ji kin je gidansu ko?
Eh, na
Amma ke ɓangaren kamar mamanki da ta takura sai an yi auren, sai an yi kaza, ba mu ji inda kika je kika kai korafi ba ko wani abin. Ya aka yi da auren ya mutu? Ita me ta ce?
Ai, Anta Asma'u, a lokacin ko na je na gaya mata ba za ta yadda ba, saboda ta san cewar a raina ba na son shi, amma dai kawai dan in faranta mata na yi haƙuri.
Ki taɓa zuwa kin gaya mata?
Ko na gaya mata ma ba za ta fuskance ni ba.
Amma kin gaya mata ko biki gaya mata ba?
Daga baya na gaya mata, sai ta ce dai kawai dai Allah dai ya kiyaye.
Ta ce.
Eh, Allah ya kyauta, tunda haka na zaɓa, ina yarinya ta karama ina aure aure.
Wato laifukan da sai da aka yi saki kika gaya mata.
Eh, sai da aka sake ni ma sannan na koma gidan mahaifina.
Amma wannan aure da kika yi na biyu na shi wannan dan cakwakiyar.
Eh.
Za ku kai tsawon kwanaki ne ko kuma wata nawa ko satuka nawa?
Ba mi wata 3 ba. Ba mi wata 3 ba duk wannan abin ya faru.
Na gane. Wannan abin da aka yi.
Eh, sai shi kuma wannan me na sati ɗaya.
Eh, shi na uku?
Ashe shi Anta Asma'u inda muka haɗu da shi, yanda muka haɗu da shi, gaskiya babban mutum ne, suna tare da wani mai mukami. Anta Asma'u, duk kalar yaudarar da zai nuna min yayi yayi ya samu abin da yake so a gare ni, ban ba shi haɗin kai ba. Sai ya biyo ta wajen wata aminiyar mahaifiyata, sai ya ce aure na yake son yi. Shikenan, to aka zo dai mamanmu take cewa ga mutum mai mutunci, haka dai aka yi ta dai maganganu. Sai na ce to shikenan, ni in auren nawa zai na ji na yadda zan aure shi. Ashe yana da mata, ita kuma irin matan nan tashi ba ta ƙaunar kishiya. Sai aka daura, aka je ɗaurin aure na ma a lokacin baba na yi fushi da ni saboda aure, ya ce ina karamar yarinya ina aure aure. Sai yayan mahaifiyata da Allah ya ji kansu sun rasu, sai ce yayi to shi in ba zai ɗaura min aure ba, shi zai ɗaura min aure, tunda aka taru mutane masu mukami da daraja aka tattara ɗaurin auren nan, shi ba zai bar ɗaurin auren nan ba, shi zai ɗaura min. Sai yayan mahaifiyata ya ɗaura min aure. Aka zo kicicir kicicir aka tare. A ranar da aka tare yayi min abin arziki 19 ta arziki. An ta Asma'u, sati na guda sai ta shi da min wannan aure da yayi, babban mutum fa, aure ne auren sha'awa. Kuma lokacin da aka je ɗaurin aure na ce me na yau babanmu da ba zai ɗaura min aure ba? Na ce tunda dai an ɗaura aure ba sai ka ji ba. Shikenan Anta Asma'u, aka zo na tare sati na ɗaya sai cayi ga takarda ta, ya sake ni.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To.
Ka sake ni, i ka sake ni. Anta Asma'u, a lokacin ko gajiyar ma ta bikin nan da na ebo ban warware ba.
Aka dan fara miki.
Eh, ya ce ya sake ni. Sai na ce to wallahi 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 ka ji na rantse maka sau uku ba zan tafi gida ba, kuma kayana ba za su fita daga nan gidan ba.
In ka kana sun fita daga nan sai dai gidan wani mijin. Ni dai ko a yau aure na mutu, in ba sai an yi idda ba, a gobe zan ɗaura aure, ba zan fasa ba.
Mm. Mm.
Shikenan sai ce to shikenan in zauna dai haka dai. Zai dan aiko lokacin ana a shaɓa a kawo min shinkafa kaman kwano ɗaya ko biyu da ɗan kuɗin cefane. Ni dai ina zaune, yan unguwa ne musu ƙarya na ce mijina tafiye tafiye yake.
To.
Zai dan aiko min wata ran da nama, wata ran da kifi, wata ran wata ran babu.
Duk a hakan dai.
Anta Asma'u, ina nan ma har na zo wata daman gidan part uku ne, ɗaya yare ce, har na ɗan rinka binta tallan kayan da take tana ɗan san mun wani abu dan dai in rufawa kaina asiri. A family mun abu ya faru zan je, ban taɓa dai faɗa aure na ya mutu ba. Shikenan sai ranan nan na ma yi idda ta jini uku, wata 3 ne bai cika ba. Ɗayar matar a gidanmu ta yi bari, muna ɗakin ta, sai kawai na ji an ce wai ga mai gidanki ya zo. To ni kuma na san ya sake ni. Mai gida na zo, na ce sai na rarrafo na fito.
Mm.
Ina zuwa ɗaki na tara yayo 19 ta arziki a leda, ya cire hula ya ajiye a kan miro. Ai na dawo da ke. Nace ka da ni ko? Nace ya ce i. Nace to an gode. Nace amma akwai wani mai shago da nake zuwa nake karɓar su bashin makilin, omo, sabulun wanka.
Cuwa-cuwa ke.
Zo mu je ka biya shi sai mu da ga kuɗi ki je ki biya. Na ce zo dai mu je. Kaga tunda ina cewa kullum mijina baya nan, sai kawai a gani da gaske.
Mm, ya gan shi.
Iya gan shi.
Mm.
Da muka tafi muna tafiya muna tafiya, sai da muka bar unguwa.
Mm.
Muka bar area unguwa na, sai na ce to na rantse da Allah ban mai ba. Na ce kai abin da ka min in yarka aka yi wa zaka ji daɗi. Ai Anta Asma'u, already a lokacin na gama idda.
Mm.
Sai na ce ban fa mai ba. Ina faɗar haka, Anta Asma'u, sai ya cire hannu ya kwaɗa min mari.
To.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ni ma sai na kwaɗa masa mari. Na ce jama'a ka ni ɗauki, a kawo min ɗauki, cutar da ni zai.
Da a nan. Mm.
Muka yi faɗa, na gani na faɗa, sai dai in tafi in bar mai gida. Na ce wallahi kamar yadda na faɗa, sai na yi aure zan bar gidan nan. To sai na yi auren. Na da na ci gaba da zama na kashe gari. To a ranar ne mamanmu ta san aure na ya mutu.
Su duk ba su faɗa baki faɗa ba.
Ban je na faɗa ba, zan dai zo a yi sabga in koma. To Anta Asma'u, ni ba ni da abin cewa a wannan lokaci. Aure sati ɗaya ya mutu, in ma laifin ne, wani laifin na yi masa?
Gaskiya.
Shikenan da na zo sai mamanmu ta ce in zo, sai ta ce i tun da ka ce kama ruwanca na tabbatar ba za ta ƙyale ka ba. Da na je sai na ce wa mamanmu kin ji kin ji kin ji kin ji, ke ma a nan tun da kin da sabon unguwa a rinka cewa ko na ina yin auren jari ina yin me. Na ce ni ba na son in ɗaukan miki magana, ni da Allah ya dora kawai na karɓa na haƙura.
Mm.
Ta ce da ni in da gida, na ce ai ni yanzu ma na samu sana'a, kawai ta ƙyale ni. Wannan mata idan za ta tafi kasuwancin ta sai ta bar min rainon yarta, tana dan san mun wani abu. A haka na samu na riƙe kaina. Sai da na yi aure ma yan unguwa suka san cewar ban da aure. Ana haka ana haka nan ma sai wani yaya na, to ƙaninsa, ƙanin yayan nawa, shi ma saurayi ne, ana so ya shiryu. Sai kawai aka ce ai a haɗa ni da shi.
Mm. To.
A haɗa ni da shi, sai na ce to shi kenan ba damuwa. Kin ga wannan ba ni zancen bincike. To shi kuma wannan ɗan shaye-shaye ne, ɗan tambele, ba abin da baya sha har babbar.
To.
Shikenan Anta Asma'u, ni kuma ganin cewar aka zo dai aka tara da suyayyin nawa maza, aka ce dan Allah so ake ya shiri. To shi yayansa ne abokin suyayyen nawa.
Mm.
Shi ma dai aka zo, shi ma still saurayi ne.
Mm.
Aka zo gaskiya babansa shi ma wani attajiri ne.
Mm.
Ana so dai a yi masa aure ko ya natsu. Aka zo aka haɗa ni da shi, Anta Asma'u, amma ni ba su gaya min dan wannan ba ne. Shikenan dai aka zo, ni dai ba wani bincike ba wani shakuwa, aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure, to a wannan lokacin dama Anta Asma'u aikin san da nake faɗa miki ban haihu ba. Sai ƙanwata ta bani yatta.
Mm.
Da ta bani yatta akan in riƙe, da farko mijin sai na ce mata ke ai ba a kyautar ya.
Mm.
Sai dai in babanta yayi. Da ta farko da aka ban aka ƙwace, ta biyun akan sanadin ma za ta bani auren ta ya mutu. Aka dai ban ya har muka yi shari'a, aka je gurin alkali, sai alkali ya ce ai wannan ya haƙura shi baban ya, tunda ni ban taɓa haihuwa ba, a tausaya a bani ita.
Mm. Mm.
Sai aka bani ita na riƙe ta. To shine na yi wannan auren da ita a lokacin da na fara riƙon ta kenan. Shikenan Anta Asma'u, aka yi aure, ango aka rako shi. Aka zo aka ci gaba da zamantakewa. Shi ma dai gaskiya matsalar abinci babu.
Babu. Ana samun abinci.
Ana samu, sai dai kawai ba Eh, sai dai matsalar wa'ancan.
Sai dai matsalar wa'ancan abubuwa. Amma yana yi a gida ko kuma yawa yake to gida?
A'a, yowa yake taho gida.
Daga can.
Eh, wani lokacin ma ya zo ya yi amansa, wani lokacin ma Anta Asma'u in ya sha babbar, da ni da wannan ya da aka ban mu bugu, mu ma mu fara kalar tambelan.
In ya sha babbar kenan. Eh? Wadda aman kuma kuke?
Wallahi idan ya zo numfashin sannan a ɗaki, to ɗaki ɗaya ne, mu ma kalar mu bugu. To tunda daman a family gaskiya muna idan muka tashi jiri.
Duk sai takewa kuke. To ya aka kika kuna cakewa?
To jiri idan ka tashi da safe ka kwana numfashinsa warinta haka dai babba ce.
Na gane. Na gane tunda kin ga ai babba ce. Mm.
Shikenan Anta Asma'u, to rana ɗaya da na kai masa ruwa ban ɗaki, sai je ya ɗauko ruwan ya kashi ɗaki, ya ce a nan zai yi wanka.
Lamarin duniya ya sani ɗimauta.
A a a a a a Tsakiyar ɗaki kenan.
A tsakiyar ɗaki, Anta Asma'u, da na fita da gudu sai gidan yayansa, na ce daman ban gaya maka komai akan ƙaninka ba, tunda an ce so ake ishiryu, ni ma zan taya ka a taimaka ya shiryin. Shikenan ya zo ya tarar da shi ya ma cire daga shi sai ɗan gajeren wando, zai fara wanka a cikin ɗaki. Sai ya ce eh lalle wani abin da ake faɗa akan ka dai har yanzu baka daina ba. Da ya gansa sai ya ɗan dawo hayyacinsa, ya rinka a na kaza da kaza. Ni dai haka aka kakkama aka fito min da shi da ruwan wanka a cikin ɗaki.
Ka.
Aka dai ba na haƙuri, Anta Asma'u, ne kuka na iya wanda na ji zan iya. Na haƙura aka ci gaba da zama. To daman da mahaifinsu ya rasu sai siya musu wani gari guda kafin ya rasu. Nan ɓangaren mata, nan ɓangaren maza, ya raba musu gado tun da ransa, sai abin da ba a rasa ba. Sai shi wannan yaya nasu aka ce je sai da nasa filin ya zo nan garin a haɗa masa jari ya rinka ya samu dai jarin da zai riƙe kansa ya riƙe matarsa tun da yanzu an yi iyali. Daga baya an haɗo min lefe na gani na faɗi, Anta Asma'u, da ya je sai da wannan fili da ita ya je ya gama tambelansa da wannan kuɗi bai zo ina ga Bai zo gida ba sai da 30,000 ya zo.
Fili. Bai zo ba?
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Da ƙyar ma yake turo kafa ya shigo gida. Ni ina ga ko mai mashin ne ma ya zo ya zubar da shi a ƙofar gidan, dan a lokacin ba a daidaita.
Eh, ana a caɓa kenan.
Eh, ana a caɓa. Da ina leƙowa na ji abu kaman kayan wanki, ina leƙowa da na gansa sai na ce to sai ka rarrafa ka shigo. Da ni A'a, ba zan iya ba, Anta Asma'u, ba zan iya ba.
Baki janyo abinci ba?
Sai na ce sai ka rarrafa. Da rarrafa ya shigo ya rinka kwara wani amai mai azababban wari.
Inna lillahi.
Ita wannan yarinya ma da take wajena, tunda a lokacin bata wuce yar yayayya haka shekara 2 ba, da ta fita da gudu ta shiga ɗaki bata ƙara fitowa ba. Ya gama amansa da rufe ɗaki ma akan ba zai shigo ba. Kawai ne na haƙura na bar sai to a nan ciki da falo miki. Ya gama dai abubuwan da zai da sassafe da asuba sai na tafi gidan yayinsa, sai na ce to shikenan, sai na ji ana cewa wane ya dawo.
To muwa lokaci ya dawo, sai dai mu tara a shiri na gaba ma sauraro.